Assalamu alaikum jama'a, barkamu da maraice, barkamu da wannan lokaci, da fatan da ya wani lafiya. To ina kwa fatan alkhairi. Allah ya sa da muka wani lafiya, Allah ka samu kwana lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba su ikon yi mana adalci, Allah ka zauna da mu lafiya duk inda muke ƙasashen mu, Allah ka zauna da mu lafiya. A jama'a, kamar yadda kuka ga na yi bidiyo a jiya kan wannan matsala ta watanhin karti, na faɗi wasu abubuwa da nake ganin su ne mafita ko su ne kamata a bi domin a samu wannan karti. To har yanzu dai ina ƙara jan hankalin al'umma da a fa shirya, sannan kuma a fito a yi kira ga gwamnati, domin wannan dama ce ta sami ta musamman na muga cewar mun cika wani ƙarshen wannan a karti namu na takarda. Kuma dole kamar da na faɗa, mu ma sai mun canza, sai mun yi tsare-tsare iri daban-daban domin ganin cewar wannan abin ya kai ga hakan mu ta kai ga cimma ruwa. Na haka muna kira da murya ga shugabanni, mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum, to muna kira da murya da a duba wannan al'amarin. Mun sani kana ƙoƙari a cikin ƙasar nan na abubuwa da yawa, ɓangaren matsalar tsaro, ɓangaren lafiya, ayyuka suna da yawa. To ga wani sabon aikin kuma wanda mu talakawa muke so shi ma a duba, a sa shi a cikin ƙudiri na watannin ayyukan da gwamnati ke da su, a ga cewar an samar da talakan ƙasa a wannan karti na ƙashi. Da ke a kartin nasan na ƙashi zai ɗan ɗauki wasu abubuwa da mu talakawa watakila ba za mu ji ba daɗi. To amma kuma sai mun daure, musamman mu da muke bulaguro zuwa ƙasashen waje, mu muka san irin matsalolin da muke fuskanta. Yanzu idan kai bulaguro zuwa ƙasa wanda mu da muke zuwa ƙasashen waje, yanzu wannan kartin in ka taho da shi a hanya ma, 'yan sanda ma kawai duk inda police ya tare ka, in ka ɗauko wannan kartin ka bashi, kawai zai gaina maka wani kallo na wai su wannan har ba su ci gaba ne ko ya aka yi. Na farko kenan. Sannan na biyu, za ga ana tabbiyar ka, ana ce maka dan wurin kashe bai yi ba, nan wurin sunan ka bai fito ba, nan wurin sunan mahaifi bai fito ba, sunan kaza. Ana taimaka da wasu tambayoyi a cikin wannan kartin. Daga ƙarshe sai ga an ce to shikenan, yanzu kawo kaza. Wannan lalace wannan kartin ya sa dole sai an karɓi kuɗi a hannun matafi. Me ya kawo wannan? Saboda kartin mu ce take da wannan matsala. Sannan bayan wannan, har yanzu za ga ma'aikaci ya an fito da an zo an laye kartin, za ga wurin kiran suna ma za ka ji ma'aikaci ya kasa kamo sunan da yake cikin kartin daidai ya kira, ba don kuma sai saboda sunan ya dan fara gogiya ko kartin ta dan yayyage ko ta yi wani abu. Za ga ya wajen kiran suna za ka je sana ana ta karatu wurin kiran sunan da yake jikin kartin. Me ya kawo wannan? Sannan na biyu, na abu na gaba, a hoton da yake jikin kartin ma shi ma kawai za ga an samu lokaci za ga ya samu matsala da sauransu. To wannan duk matsala ce da muke fuskanta mu da muke yawa a tafiya ƙasashen waje. Sannan idan ka zo ƙasar da zaka zo kuma yanzu, misali kamar ni da nake nan Cote d'Ivoire, idan na zo, idan na je yanzu ina so in je in yi rijista, idan na sayi layin waya na je na ce ina so in yi rijista na layin wannan layin na waya, to in na ba da karti, ina zace a wannan kartin naka ba zai rijistar layin waya ba. Ka gani, ba zan iya buɗe kwanta na Orange Money ko Moov Money ko MTN Money da wannan kartin ɗin nawa ba. Dole sai dai ko ina da passport ko kuma in je in yi wata nihin a consulat, kartu consulat. To sannan ne zan zo in iya samun damar yin wani abu da wannan, yin wani abu na wannan. Gani? To saboda muna kira ga wata nihin gwamnati, mai girma shugaban ƙasa, da a duba wannan lamarin, a duba wannan al'amari, a wata nihin taimaka mana mu ga cewar mun samu, musamman mu da muke yin bulaguro zuwa ƙasashen waje. Mun san kartin zai dan zo da wasu matsaloli kaɗan, amma mutane dole, na kamar yadda na faɗa ce, dole mu ma za mu gyara, dole sai mu tashi mu gyara tsarin mu na ganin cewar kartin ya samu yadda muke buƙata. Wannan shine duk kiran mu, kuma Allah ya taimake mu, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Shugaban ƙasar mu Allah ya taimake shi, Allah kuma ya wata ba shi ikon yi mana adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.